Bismillahir Rahmanir Rahim. Tani da Manu, babi na 19. A razana ta miƙe tana salati, zama tai tana tunanin tabbas biri yayi kama da mutum. Dole ne kuma ta kwato wa iyayenta haƙƙinsu. Ji tai ana ce mata kada ki manta ta ne ki amsar wa iyayenki haƙƙinsu. Jiyawa ta yi ta gaba kowa. Da ba kai ta yi addu'a ta yi ta koma ta kwanta, ganin Mani ya juya mata baya ta yi sauri ta shige gaban shi ta kwanta. Cikin magagin bacci ya rungume ta, nan bacci ya gaba da ita. Washe gari kamar yadda ya faɗa mata tana zuwa ta shiga gidan mom. A falo ta same su ita da Khadija su Hassana suna sukun. Zama ta suka gaisa, nan ta kalli Khadija, aiko ta ga ta sauya kuma ciki har ya soma dan tasowa. Wani munkun kallo take bin momi da shi wanda ya sa momi jin tsoro. Ta ce lafiya ta nemi miƙewa ta ne ta ce ba komai, na Khadija kamar mai ciki ne, ko dai ta yi rashin lafiya ne. Momi cikin zara ido ta ce i ba ta da lafiya, haba ciki kuma ta ni ita da ba aure ta yi ba. Fita ta tana jinjina lamarin. Bata ko shiga gidansu ba ta wuce gida. Tunda ta koma ta hau bincike akan momi, sai da ta sake komawa gidan momi lokacin suna waya da Ramatu. Hirar da suke yi ta ɗauke tas a wayarta, ba wanda ya ganta ta dawo gida. Tana gama samun hujjojin da ta akan momi ta shiga bincike akan Alhaji Bashir. Shi ma da taimakon Muhammad ta ɗauko rahoton a wayarta da kuma hoton jakar daɗi ta kuɗi. Yanzu ta gama komai, don haka ta je ta kai ƙara kotu. Tana tashi daga ofis ta je gida ta faɗa wa daɗi komai. Na ya shiga tashin hankali, ashe Alhaji Bashir zai iya cin amanar shi, ita ma momi ita ce silar mutuwar umma. Hankali ta kwantar mashi ta ce ta shigar da ƙara a matsayin shi ne ya kai. Dadi ya yi ta saka wa Tani albarka tukun ta dawo gida. Shi ma Manu ta bashi labarin komai, ƙarfafa mata gwiwa idan haka ta zage damtse wajen bincike. Washe gari baba da momi suna zaune, mai gadi ya sallama ya ce masa ga sako ya ce a ba momi. Amsa baba ya duba cikin zara ido ya ce what? Ya Sa'id kuma ya kai karar ki kotu? Kai anya ko dan uwana ne ya kai karar nan? An sa momi ta nan ta ko daɗi ya kai karar ta kotu akan ta kashe mishi mata. Ɗayar takardar kuma Tani ta yi karar ta kotu akan ta kai Khadija an yi mata cikin shege. Baba yanke jiki ya fara kasa a some. Da sauri Aminu ya dago baba yana kiran sunan shi cikin tashin hankali da gigiciya. Da gudu Hassana ta je ta ɗauko ruwa mai sanyi akan zuba baba. A jiyar zuciya ya sauke tukun ya buɗe idon shi. Da sauri ya miƙe yana bin momi da kallo da take tsira ido irin na marasa gaskiya, ya ce ba ni fefa ɗin nan na gani. Kin ba shi ta saboda tana tsoron ya ga ɗayar wanda Tani ta yi karar ta akan Khadija. Khadija ta warce fefa din ta miƙa baba tana kuka, sai yanzu ta ji wata nutsuwa da hankali sun zo mata. Hannu ta kai za ta gyara zanen jikinta, ta ji cikinta yayo gaba. A razana ta duba, aikuwa ta ga cikinta har ya fito amma ba sosai ba. Cikin tashin hankali ta ce na shiga uku mami, me ya kumbura min ciki? Baba bai dago ba sai da ya karanta saƙon duka, zufa ta shiga keto masa ta ko ina. Hular shi ya cire yana miƙa Aminu fefa din ya ce Aminu duba min ka gani, wai abin da nake gani nan da gaske ne? Barista Tani ta yi karar momin ku akan ta kai Khadija an yi mata cikin shege, wannan kuma yayana ne ya kai karar ta, shi ma ta yi silar mutuwar matar shi. Haba, ta ya hakan ya faru ne? Amsa yayi ya duba. Shi ma sai salati yake yana sanarwa da Ubangiji. Kallon momi ya ce momi wannan abin da ake faɗi daga cikin aikata su? Kuka momi ta sa tana ce haba Aminu, yanzu in banda cin mutunci da yarinyar nan take son yi min, yanzu ni za ta kalla ta ce wai na kai Khadija an yi mata cikin shege? To wallahi ba zan yarda ba, sai na yi shari'a da ita. Kai har ma uban nata sai na yi shari'a da shi. Wannan ai cin mutunci ne da tuni take son yi min. Za ta sake magana baba ya ce yi min shiru makaryaciyar banza, in ba haka ba ne to waye yi wa Khadija cikin? Ita dai ba kawaye gare ta ba, ba kuma saurayi gare ta ba, to ki faɗa min waye ya mata take. Ganin baba ya shiga bacin rai, da sauri Khadija ta karaso wajen shi, durƙusha ta yi ƙasa tana kuka ce baba kana nufin cikin shege gare ni? Kallon ta ya gani yadda take kuka ce ni ma abin da nake son sani kenan, waye muke cikin? Tabbas wannan munafukar uwar taku ta san komai. Miƙar da ita ya ce Aminu ka kai ta a duba min lafiyar ta da cikin. Raya mata karɓa ta ya ce to baba. Kama hannunta ya ita da Hassana nan suka bar gidan. Baba gidan daɗi ya nufa don ya mishi bayanin yadda zai gane da kyau. Momi na ganin sun fita ta ɗauki wayar ta ta kira Ramatu, amma sai ta ji ba ta shiga. Za ka kira ta nan ta samu ta shiga, tana ɗaga ta ce Ramatu kina ina? Na shiga uku. Daga can ɓangaren Ramatu tana kwance a hotel suna sheke ayarsa ita da Alhajin ta ce wani irin kin shiga uku ban gane ba. Ke fa daɗi na da ke da kin samu matsala sai kike zancen wani kin shiga uku. Ki yi man yadda zan gane. Momi tana zarce gumi ta ce ihun bari ke dai, wallahi wai yarinyar nan ta yi ƙara ta kotu wai na kashe masu uwa, ke har da ƙarar Khadija ta shigar. Ramar ta miƙe ta ce amma dai ba wannan mai binciken kwakwaf ɗin bace dai ko? Mami ta ce ita ce mana, kin san yanzu ta zama babbar lauya mai zaman kanta. Yanzu haka ko ina sunan ya karaɗa Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Gashi ba ta faɗuwa akan shari'a, wai yanzu me abin yi ne dan Allah? Ramar ta ce mun shiga uku wallahi tunda barista Tani ta sanyo ma gaba. Gaskiya da matsala. Amma yanzu ki bari zan sa lauyan Alhaji.
Na ya zama lauyan ki, karki damu, a je kotun. Barista Abdul Jabbar ya fita ya fita shahara. Duk wani jiji da kai da take da shi zai sauke mata shi, kuma sai an baki gaskiya a kotu. Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, to shikenan, nagode sosai. Yanzu fa gobe ne za a fara zaman na kotu. Ramatu ta ce koyo ne zai zo, ke dai kawai ki shirya zuwa kotu. Haka suka rinka tattaunawa akan shari'ar. Tani da take zaune da kwamfutan ta duk tana ganin abin da Momi ke yi. Murmushi dai ta ce, idan kin san wata ai baki san wata ba. Ni kuma insha Allah na yi alƙawarin amsar wa iyayena haƙƙinsu a wajen ku azzalumai macuta. Ganin ta gama wayar, ita ma sai ta rufe sashin ta ta soma bincike na Alhaji Bashir, tana so ta ga shi wata wainar yake toyawa. Manu ne ya shigo da sallama gidan, aje kwamfutar ta yi da sauri ta tare shi, fuskar ta ɗauke da fara'a. Tana karasa wajen shi ta amshi da ka ta maida gefe. Runguma juna suka yi cikin farin ciki, ta ce, welcome back mijina, ina fatan ka siyo min abin da nace dai ko. Kisan ɗan goshin ta yayi yana murmushi ya ce, ito ni fa na manta abin da kika ce na siyo miki gaskiya. Ni ma yanzu yunwa nake ji, ko mu tafi restaurant mu ci abinci. Dago da kanta tai daga jikin shi cikin shagwaba ta soma kuka tana da kafa ta ce, to ni dai alkur'an sai ka siyo min, sai fa da nace kar ka manta ka ce min to, kuma yanzu ka ce wai ka manta, gaskiya ni dai sai ka siyo min. Hannu ya har da ya ƙirji ya tsaya yana kallon yadda komai nata yake tafiyar da shi. Dariya ya ce, eh hat kin cika neman rigima, manta fa na yi na sako hijabin ki muje sai a siyo miki. Hararar shi ta ce, Allah ya sauke, da raina da lafiya ta kake zuwa cin abincin waje. Na yi mana girki ba kawai dai bana jin zan ci ne. Kama hannunta ya ce, to wani abincin yake so sai na baki. Bayan shi ta dawo ta kwanta ta ci gaba da tafi har ɗakin su. Ta yashi ta yi cire kayan jikin shi tukun suka zauna. Don yadda jikin shi ya dama jira take ta sauri ta makale shi. Dariya ya ce, ka ji magi, wai anya ko wannan lamarin na yi ban kusa zama daddy ba kuwa? Idanuwanta ta rufe ta yi mishi ta ce, wani daddy kuma mai dina? Mani ya ce, daddy ki haifa min baby mana. Da sauri ta tashi a jikin shi ta ce, wayyo Allah, gaskiya an ce haihuwa akwai wahala. Ni fa gaskiya tsoro nake ji. Dariya ya ce, ai ko dole ki haifa mana yara da yawa. Ita ma dariyar ta ce, to shikenan, Allah ya ba mu masu albarka. Amin ya Allah, yanzu dai faɗa min naji, ban baki babies ba. Kwalalo ido waje ta yi ta ce, babies kuma to har nawa ka bani? Dariya ya ce, ko huɗu haka ko uku ko biyu. Da sauri ta shafa cikin ta da yake a shafa ta ce, wai huɗu fa tab. Dariya suka yi a tare ta ce, to mu je ka yi wanka sai ka ci abincin. Kwanciya ya janyo ta jikin shi ya ce, no, ba yanzu ba, sai na huta. Dariya ta ta ja musu blanket. Baba na isa gidansu daddy ya same shi a harabar gidan yayi tagumi. Da sauri ya karaso inda ya je ya ce, yaya lafiya kake zurfin tunani haka? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, lamarin matarka ne yake rikita min lissafi da kuma na Alhaji Bashir. Baba ya ce, na ga takardar kayi karanta, shine na zo na yi komai daga bakinka. Daddy ya share hawaye tunawa da yi da Umma ya ce, duk abin da ka gani haka ne. Ya'u, ni ban san me Rahama ta yi wa matarka ba ta yi sanadiyar tafiyar ta lahira. Labarin komai ya ba baba har na wajen Alhaji Bashir. Salati kai baba ke yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin cuci bayan Allah. Wayar daddy ce ta yi ringing, duba ya ga su ya bace. Da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka, yana daga kiran ta ce ya shigo ciki za ta bashi wani abu. Sallama suka yi da baba tukun ya tashi ya shiga ciki, shi ma baba ya dawo gida. Yana zuwa sai ba ta tare shi cikin kulawa da soyayya. Saboda Ibrahim ya ce mata idan daddy ya shiga damuwa amma kulawa ta musamman take bashi. Shine ta kira shi don ta gwada ko za ta samu ya rage damuwar shi. Zaunar da shi ta akan kujera, kicin ta shiga ta ɗauko ruwa mai sanyi. Tana zuwa ta karanta mishi addu'ar da ɗauke damuwa a ruwan ta bashi. Ta ce, daddyn su dan sha ko zaka ji sanyi a zuciyarka. Cike da tsananin so da kuma ƙauna ake banta da kallo, tabbas sai ba tana mashi biyayya irin na Umma. Amsa yayi bismillah ya shanye ruwan. Mika mata kwaf ɗin yayi ce, Allah ya miki albarka sai ba. Amin daddyn su, nagode. Zama ta yi a kusan shi tana danna masa jiki. Dama ya gaji tun da ya dawo daga aiki ya koma harabar gidan ya zauna sai yanzu da ya shigo. Limshe ido yayi saboda yana jin daɗin tausar da haka har barci ya soma ɗaukar shi. Ganin ya soma barci ta miƙe tsaye ta ce, daddyn su please tashi mu je ciki sai na ƙarasa maka kayi barci. Da ƙyar iya tashi ta kama shi suka shiga ciki. Yau kotu ta cika da mutane, su daddy ne suka ƙaraso kotun, mama da abba ma suka ƙaraso, kowa ya zo, ta ni ce kadai ake jira. Cikin wata tsadaddiyar mota ta shigo harabar kotun, tana gama fakin ta fito, wani ɗan sanda ya zo da sauri ya buɗe mata ta fito. Cikin shigarta na lauyoyi da ta mata matuƙar kyau, farin gilas ɗinta ta gyara wa zama baya ta buɗe ta ɗauko wasu takardun takarda ta ɗauko ta nufo cikin kotun. Tafiya take cike da izza da aji irin na manyan mata, tana shigowa ciki idan kowa ya koma kanta. Mutane sai cewa suke, kun ga barista Amina AK Tani jikar mai gari. Kowa sai faɗin albarkacin shi yake, wani ya ce, kai wallahi wannan da za ta so da na aure ta. Wallahi tana burge ni, ko a TV na ga an jiyo ta daɗi nake ji. Da sauri wani ya ce, kai ka kula da kanka, baka ji tarihin ta ba, tun tana yar shekara 2 kacal aka mata aure. Kaga wannan kyakkyawa mai kamar ta, to shine mijinta, tun suna yara tare suka taso. Da sauri ya rufe bakin shi na ce, oh Allah ka.
Boyi muryata, ai ban san tana da aure ba, gaskiya yayi dacen mace jaruma. Wajen zaman ta ni ta samu ta zauna. Alƙali ne ya iso kan kujerar shi, dama tana an kama Alhaji Bashir da Momi har da Ramatu da barayin da suka tare su daɗi. Dagowa ta ne ta iska haɗa ido da Momi, murmushi ta kare mata. Ita kuma Momi sai ta yi ƙasa da kanta tana tsine wa Tani ganin za ta tona mata asiri. Mai jawabin ya miƙe tsaye ya ce, a yau ne 30 ga watan Maris shekara ta 2022 za mu saurari karar Alhaji Sa'id Ibrahim. Alhaji Sa'id yana karar Ikilima Salim akan ta yi sanadiyar mutuwar matar shi uwar yaran shi, da kuma Alhaji Bashir aminin shi da ya haɗa baki da ɓata gari suka amshe mashi dukiyar shi. Yana kaiwa nan ya miƙa wa alƙali takardar. Alƙali ya rubuce rubucen sa ya ɗago ya ce, ina lauyar mai ƙara? Miƙewa ta ne ta yi ta gyara rigar ta ce, suna na Barista Amina Sa'id yake ta ni jikar mai gari. Ni ce lauyan wanda yake ƙara, a tare da ni akwai Barista Hakim Kamal. Miƙewa Barista Hakim ya gaisuwa ya tukun suka zauna. Alƙali ya ce, kai akwai lauyan wanda ake ƙara? Miƙewa ya ce, suna na Barista Abdul Jabbar Yusuf, ni dai lauyan wanda ake ƙara. Wani miƙe ya ce, suna na Barista Salisu Narsan, ni lauyan Alhaji Bashir wanda ake ƙara. Alƙali ya ce, ko lauyan wanda ya yi ƙara tana da abin cewa? Miƙewa ta yin ta ce, iya mai shari'a, ina da shi. Alƙali ya ce, to an baki dama, zaki iya tambayar ki. Fitowa ta ta ƙaraso inda su Momi suke kallon Alhaji Bashir ta yi cike da tsana ta ce, malam, ko za mu iya jin sunanka? Alhaji Bashir ya ce, sunana Alhaji Bashir Tanimu. Tanimu ta ce, Malam Bashir, ko za mu iya jin wani dalili ne yasa ka ci amanar aminin ka wanda ya yarda da kai kuka haɗa baki da ɓata gari kuka amshe mishi dukiyar shi? Alhaji Bashir ya so mazara ido, ya san dai inda tunda Tani ta tsare shi a wannan manyan idanuwan nata to yayi ƙarya za ta gane. To yanzu ya zai yi ma? Tani da ranta yake a ɓata ta danne ta ce, kai fa muke jira kuma kayi shiru, tunanin me kake yi? Ka fito ka faɗa wa kotu gaskiyar abin da ya sa ka ci amana. Kada ka ɓata ka ba wa kotu wahala alhalin ka san gaskiya. Zufa ce ta shiga keto masa shi da Momi da su Ramatu. Ya ce, babu abin da ya mini, hasali ma wani lokacin shi yake bani kuɗi na juya, idan na gama na maida mashi. Kawai ina bakin ciki ne da hasara na ga ya fi ni dukiya alhalin tare muka buɗe kamfani da shi. Kullum shi yake ci gaba, ni kuma ina baya. Tunda aka haife ku ke da mijinki arzikin shi yake ta hawa. Ni kuma abin yana ƙona min rai. Don haka na je wajen malami na na faɗa masa komai, sai ya ce mini ai kuɗin kuna ku ɗin ku ne da ƙashin arziki, shi yasa da iyayenku suka haife ku komai nasu yake haɓaka. Sau da dama ina sawa a kashe ku sai kuma Allah ya kare ku. Har so ne a miki fyaɗe amma ba a miki ba. Duk abin da na isa na gana kasa cimma burina, hakan yasa na tsaro mana da tafiya. Dama tun kafin mu fito na yi waya da yaran da suka tare mu, muna zuwa suka amshi kuɗin tukun muka bace inda za mu je. A lokacin na ce wa sai ta kai rahoto wajen 'yan sanda, amma sai ce ai dama ba raban shi ba ne, shi yasa aka amshi kuɗin. Ni kuma hakan ya min daɗi. Bayan mun dawo suka kawo min kuɗin na ba su kasan su, ni kuma na ɗauki nawa. Wannan shine abin da ya faru. Jinjina kai ta ni tai tana kallon Alhaji Bashir ta ce, lalle to kuɗin za su kai nawa? Alhaji Bashir ya ce, kuɗin za su kai naira miliyan 500, ina tunanin sun fi haka ma. Mutanen wajen sai tafa hannu suke suna jinjina cin amana irin na Alhaji Bashir. Matsowa ta yi wajen Momi ta ce, Hajiya, ko za mu iya cin sunanki? Momi ta ce, suna na Ikilima Salim. Yau Hajiya Ikilima, ko za mu iya sanin me yasa kika kashe matar mutane? Sun koyar da kai Momi ta yi jin lauya tana cewa ya kamata mai tambaya ta san abin da za ta faɗa ba ta ke cusa mutum magana a bakin shi ba. Kallon shi alƙali ya ce, ƙorafi bai karɓo, barista Amina, za ki ci gaba da tambayar ki. Wani gayataccen murmushi ta saki ta ce, na gode mai shari'a. Kallonta ta maida akan Momi ta ce, ke muke jira. Cike da tsoro Momi ta ce, kai ina bakin ciki ne, mijinta ya fi nawa kuɗi kuma tana hawa irin motar da bana hawa. Ko daga ƙauye aka yi baki gidanta ake sauka, ga kullum kowa sai ƙara santa yake. Tunda aka haife ku ɗana ya ce sai ya kai ke yake so, ni kuma na tsane ku har iyayenku. Da ƙyar na bari aka ɗaura muku aure, ashe ma da aurenki. Nan dai ta shiga bada labarin yadda ta kashe Umma da maganin da ta zuba su Abba da kuma mama. Kowa na wajen sai cewa yake, amma wannan matar kinta kamar da imani. Tayin ta ce, to yanzu saboda haka kika kashe ta? Momi kanta a ƙasa tana kuka ta ce, eh shine. Tayin ta ce, ya mai shari'a, ina so kotu mai adalci ta kawatar wa babana haƙƙinsa da mamu yaran wadda aka kashe. Tana gama jawabin ta ta koma wajen zamanta. Lauyan Momi ya zo ya so magana ya ce, barista Amina, ina so ki ba mu shaidar ta nuna cewa ita ta kashe miki uwa. Murmushi ta ta ɗauki wayar ta ta karaso inda ake amsa tambayoyi. Wayar ta kunna, nan maganar Momi ta fito, duk abin da suke kullawa da kawarta to Tani ta ɗauka. Da ya rikodin din ta kunna, nan shi ma Alhaji Bashir maganar shi ta fito inda yake cewa ya tsara komai yadda za su amshi kuɗin daɗi. Yana gama ta kalli lauyan Momi ta ce, in wannan bai ishe ka ba hujja ba, ina da shaidu suna su ma zan kira su ba da shaida. Shirye saboda ya san halin barista Amina akwai bin kwakwafin bincike. Alkali ya rubuce rubuce tukun ya ce, duba da yadda shari'a ta kasance masu laifi sun amsa laifinsu. Kotu ta hanke wa Ikilima Salim ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Alhaji Bashir zai maido da Alhaji Sa'id da kuɗin shi, kuma zai yi zaman gidan yaro na shekara 20 saboda ya ci amanar aminin sa da ya yarda da shi. Ramatu za ta yi zaman gidan yaro na shekara 15 saboda an haɗa baki da ita an yi silar rasa rai. Wannan samarin kuma za ku yi shekara 10 10 gidan gyaran hali. Wannan kotu mai adalci ta gama sauraron wannan ƙarar. Idan kuma za ku ɗaukaka ƙara, hanya a buɗe take. Yana faɗin haka ya buga guduma, nan aka miƙe. Tani ta fashe da kuka kamar nan ta zai fita, ta ji amai ya taso mata, da sauri ta miƙe za ta fita waje. Mani ya riko ta ya ce, "Lafiya yake sauri haka?" Rufe bakinta ta yi jin aman na tafiwa, ta girgiza mashi kai amma ya ki sakinta. Kwace ta yi da sauri ta koma gefe ta rinka kwara amai, wanda ya ji hankalin mutanen da ke fitowa. Kowa tsayawa yana kallon sa. Tana gama ya dago ta ya zaunar da ita. Nufin mota zai ɗauko ruwa ya bata ta wanke baki. Yana juyawa ta wanke jiki ta fara asome. Da gudu Ibrahim ya karaso inda take kwance cikin tashin hankali ya ce, "Ɗan wata, me ya same ki haka?" Ganin mutane sun zagaye sai ya sa shi cewa kowa ya bace, wasu har sun fara ɗauka a waya suna post. Wai ga barista Amina sai ita nan bayan an gama shari'a tare su. Da sauri yan sanda suka zo aka kori mutanen. Mota Khalifa ya kawo, da sauri mani ya buɗe suka saka ta a ciki. Su Daɗi duk hankalinsu a tashe yake. Nan suka nufi asibiti. Mota biyu suka yi, Daɗi da Sa'abba suka yi mota guda, sai Ibrahim su ma guda. Daɗi ganin an fito da Alhaji Bashir ya tsaye da su, karasuwa ya ce, "Ka ci amana ta, Bashir. Ban taba tunanin haka daga gare ka ba, amma ba komai, duniya ce, ga gata." Sun koyar da kai Alhaji Bashir yana mai nadamar abin da ya yi wa aminin nashi. Ficewa daga wajen su ya dawo wajen su Abba. Shiga suka yi, nan suka nufi babbar asibitin Yobe. Suta ne a hanya sai ruwa ma nake yayyafa mata, amma ko gizo bata yi ba. Hakan ba ƙaramin daga mishi hankali yayi ba. Suna isa suka samu nurses uku a tsaye suna jiran zuwan su, dama tun kafin su zo aka faɗa musu. Da sauri suka fito su duka daga motar. Mani ya fito da Tani da ta saki jiki kamar gawa. Amsar ta suka yi aka ɗora ta akan gadon ɗaukar marasa lafiya, nan suka yi ciki da ita. Wajen zama suka samu a bakin ƙofar ɗakin suka zauna. Su Daɗi ne suka karaso asibitin, su ma zama suka yi a nan. Sai ba da mama sai kuka suke. Mama ganin sai ba na kuka sai ta yi shiru ta soma rarrashinta. Sai ba ta ce, "Maman su, dan Allah ki ce mata kar ta tafi ta bar mu." Mama ta ce, "Haba kanwata, ki yi shiru mana, ai cuta ba mutuwa ba ce. Insha Allah za ta tashi." Daɗi ne ya kasa daurewa ganin yadda sai ba ke kuka sosai, yake jin ba daɗi, ya rasa da wanda zai je. Tashi ya komo wajen lungu da ke gefen su. Wayar ta ya kira, tana ɗauka ce mata ta yi inda ta ga ya biyo. Miƙewa ta yi za ta tafi, mama ta ce, "Ina kuma za ku je, kanwata?" Sun koyar da kai ta ce, "Daɗin suke kira na." Murmushi mama ta ce, "Okay, to dan Allah ki daina kukan, kin ga shi ma yana so ki bashi kulawa a irin wannan lokacin. To idan kina kuka kuma wa zai kula da mijin naki?" Murmushi ta ce, "To na daina, bari na je." Inda ta ga ya nufa ta ba da sauri. Tana zuwa ta same shi yayi tagumi cikin sanyin jiki, ta karaso inda yake. Durƙusawa ta yi gaban shi cikin tattausar murya ta ce, "Daɗin su, gani na zo." Bude idan shi ya ganta a gaban shi, hannu ya sa ya dago ta ya rungume. Ajiyar zuciya yake saukewa akai akai, hakan ya tabbatar da su ba tabbas yana cikin halin damuwa. A hankali ta sa hannu ita ma tana shafa bayan shi cikin sigar lallashi ta ce, "Daɗin suka yi haƙuri, komai da ka gani a duniya kaddara ce daga Allah. Bana so wannan abin ya zauna a ranka har ka shiga wani halin da zai sa ni ma na shige sa. Ka riƙe Allah shine abin dogaro, kada ka damu da masu hassada, insha Allah kai ne a gaban su. Da ya amsha kuɗin ya ga wani abu ya canza a gidanka ne, ko ya ga baka da suturan sakawa mai kyau. To ni dai ka taimaki rayuwar marainiyar Allah, kada maraici yayi min yawa a rayuwa. Kai kana cikin damuwa, ga 'yata ba lafiya, to da wannan zan ji? Ni dai ka daina wannan zurfin tunanin dan Allah, daɗin su. Ina son kasancewa da kai a koda yaushe, bana son ka sa min kanka a cikin wata matsala." Wani sanyi Daɗi ya ji yana ƙara jin san matar tashi har ƙasan zuciyar shi. Da gota ya ce, "Mata ta baiwa Allah, Allah ya miki albarka, in dai tunani ne na fasa insha Allah. Ina alfahari da kasancewar ki mata a gare ni, yadda yake kula da ni Allah ya kula da lamarin ki." Murmushi dai tana jin daɗi ta soma kan shi. Daɗi ya ce, "Wai yaushe ne zaki yi wa autar taki kanwa ne?" Nufa fuska sai ba ta tana dariya ta ce, "Ni ma dai ban san lokacin ba, bar wannan maganar, bayan nan ma yi ta." Murmushi ya ja kan kuma tun ta ce, "To shikenan, tashi maje." A tare suka jera zuwa inda suka bar su mama. Mama ta ji daɗi ganin Daɗi babu damuwa akan fuskar shi. Suna zama aka buɗe ɗakin da aka saka ta ne, da sauri suka yi kan nurses ɗin suka tambayar ta ko ta farka. Murmushi ta ce ina mijinta yake. Da sauri Mani ya ce, "Ga ni ne mijinta." Nurse ta ce, "Ga wannan fefa ɗin, ka je wannan ofis ɗin, dakta zai maka bayanin komai da muka rubuta akan matarka." Kama hannun Ibrahim ya suka shiga cikin ofis ɗin da aka nuna mishi. Da sallama suka shiga ciki, bayan sun gaisa suka bashi fefa ɗin da aka basu. Wajen zama ya nuna musu ya ce, "Ku zauna." Zama suka yi, suna son jin me ke damunta ne. Bayan ya gama rubuce-rubuce ya dago fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Congratulations, ina taya ku murna, kanwar ku tana ɗauke da juna biyu." Cike da tsantsar farin ciki Ibrahim da Mani suka runguma juna suna dariyar farin ciki. Mani ya ce, "Dakta, ya jikin nata?" Dakta ya Ce lafiya lau take, amma a daina bata mata rai, a daina barinta tana aiki mai yawa kuma take motsa jikinta. Godiya suka mishi tukun suka ce, "Dakta, za mu iya ganin ta?" Dakta ya ce, "Eh, sun gama, za ku iya zuwa. Idan sun sa mata ruwa ya kare sai a baku sallama." Godiya sosai suka mishi tukun suka bar ofis din. Suna fitowa su mama suka tare shi suna tambayar yaya. Ibrahim ya runguma mama ya ce, "Mama, mun kusa zama daɗi, tani ciki ne da ita." Mama suka kamu da farin ciki marar misaltuwa. Dukansu suka shiga ɗakin. Samu suka yi ta farka da sauri mama da Suwaiba suka ƙara kan gadon. Kallon su ta yi ta ce, "Umma, mama, nan ɗin ina ne?" Suwaiba cikin farin ciki ta ce, "Muna asibiti ne, yar umma." Jinjina kai kawai ta yi tana kallon mana da yake banta da kayataccen murmushi. Ibrahim ya fita ya amso masa sallama, nan suka ɗunguma zuwa gida, kowannen su cike da farin ciki. Zaune take a bakin titi, kafar ta guda ta kumbura sai gudu take guda take korewa. Wata babbar mace ta zo wuciya ta tsaya tana leƙa ta. Ta ce, "Wa nake gani kamar Lima?" Lima da yunwa ke na kwarkwasar ta, ta dago tana kallon wadda ta kira sunanta. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Ƙawata, ke ce haka?" Sai kawai ta fashe da kuka mai cin rai. Jan ta matar ta yi suka koma gefe ta ce, "Wai Lima, me ya kawo ki bakin hanya kuma?" Lima na shabar kuka ta ce, "Rayuwa ce ta juya min baya. Daga asken kafata ta ki warkewa, kullum cikin neman magani nake, har kuɗi na sun kare tas. Yanzu haka rabona da abinci tun jiya da rana, haka na wuni haka na kwana na tashi ban ci komai ba." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.